Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne a kan istimna'i, wato yin wasa da al'aura kenan, wanda 'yan mata da samarinmu suke yi a yanzu, har da kuma waɗanda suka taɓa yin aure, ko waɗanda ba sa tare da matayensu, ko matan da ba su da miji. A kwanakin baya mun yi magana a kan illolin da istimna'i ke yi ko ke haifarwa ga masu yinsa. A wannan bidiyo mun samu tsokaci da yawa da masu yi mana tambayoyi da tsokaci a kai. Wasu suna cewa sun daɗe suna yi, kuma wai ba su san ya za a yi su daina ba. Kamar yadda muke ba ku amsa, in dai mutum bai daina yin wannan ɗabi'ar ba, to lallai kuwa akwai matsala babba. Shi ya sa yau muka ƙara yin wani bidiyo a kai domin ƙara faɗakar da mutane a kan su kau da kansu da yin wannan ɗabi'ar da suke yi. Shi dai istimna'i, kamar yadda muka yi magana, shi ne wasa da al'aura ko wasa da gaba. Namiji ya wasa da azzakarinsa har maniyyi ya fita, ko kuma mace ta sa hannunta a farjinta ta dinga tunani tana saduwa da wani namijin har ita ma ta yi releasing. Wannan abin shi ne ake kira da yin istimna'i. Kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa su ne kamar haka: Yawan mantuwa. Duk mutumin da yake aikata wannan, to zai dinga yawan mantuwa. Yanzu da an yi abu, sai ku ga yana mantawa da abu, ko kuma baya riƙe shi yadda ya kamata. Sannan kuma ga rage hazaƙar ƙwaƙwalwa, wato mutum idan misali a ce yana yin karatu ko wani ɗaukan wani darasin abun, sai ku ga baya fahimtar wannan abun yadda ya kamata. To duk wannan illoli ne da istimna'i ke haifarwa. Sannan kuma ga ƙanƙancewar azzakari da maraina. Duk mutumin da yake aikata waɗannan abubuwa, idan ya kiyaye zai ga cewa azzakarinsa yana raguwa ne, ma'ana ba shi da ƙarfi, kuma yana ƙanƙancewa kamar na ƙaramin yaro. Sannan kuma ga saurin kawowa ko rashin ƙarfin mazakuta. Ga duk masu aikata waɗannan, ko da aure suka yi, idan suka zo saduwa da matansu, za ku ga suna da saurin kawowa, ma'ana saurin inzali. Sannan kuma sauran matsalolin da zai iya haddasawa sun haɗa da rama a jiki ko ƙarancin sha'awa da ƙarancin maniyyi ko kuma tsinkewar maniyyi da raguwar ingancinsa, wanda na iya haddasa rashin haihuwa. Sannan kuma ga raunin jiki, ga raunin garkuwar jiki, ga jin ciwon kai akai-akai, sannan kuma ga ciwon baya, ga fitar maniyyi daga zakari hakan nan ba tare da mutum ya yi niyya ba, ba tare da ya yi istimna'i ba ko ya yi jima'i ba, hakan nan kawai za ka ga maniyyi yana fita. Sannan kuma wasu illolin da za su iya faruwa saboda yin istimna'i, bushewar fatar kan azzakari ko illa ga fatar saboda gugar fatar da hannu, sannan kuma karkacewar azzakari shi ma haka, ko sauya masa sigarsa ta asali, bugawar zuciya da sauri, ga kuma zubar gashi da kuma ƙurajen fuska da sauransu. Wannan shi ne ɓangaren na maza kenan, illar da istimna'i ke haifar ga ɗa namiji masu yin sa. Idan kuka duba bidiyonmu da muka yi magana a kan istimna'i, mun kawo jerin cikakkun bayanai a kan waɗannan illoli da istimna'i ke haifarwa. Saboda haka sai ku duba bidiyonmu na baya domin ganin waɗannan abubuwa. Ɓangaren mace kuma, mace za ta iya samun wasu daga cikin matsalolin da muka yi bayani a yanzu. Wasu matsalolin da ka iya shafar mace su ne kamar rashin riƙe fitsari da kyau ga 'ya mace, ko yawan zuwan fitsari saboda saka wani abu cikin farji lokacin yin istimna'i. Domin akwai masu sa wasu abubuwa kamar burosh, kokomba da makamantansu domin su biya wa kansu buƙata. Sannan kuma ga wuyar kawowa ga mace idan ta yi aure.
Idan tana yin jima'i da maigidanta. Dalilin koya ma jikinta da ta yi, hakan zai sa sai an taɓa wani sashen farji don ta kawo, wanda mai yiwuwa ne zakari baya taɓa wurin lokacin saduwa. Don haka, istimna'i yana sa rashin gamsuwar jima'i ga mace. Mijinta zai sha wahala wajen gamsar da ita, saboda jikinta ya riga ya koya, ta yi ma kanta horo da wannan ɗabi'ar. Dalilin hakan kuma, macen za ta ji daɗin yin istimna'i fiye da jima'i. Domin ran nan akwai wata mata da take min magana da ta ga wannan bidiyon da muka ɗaura na kwanakin baya, take cewa ita ba ta jin daɗin jima'i da mijinta, kawai sai dai ta sa hannunta ta dinga wasa da farjin nata har ta yi releasing. To kaga ko wannan ai babbar matsala ce, babban bala'i ne kuma. Sannan kuma za ta ringa tunanin mijinta baya iya gamsar da ita ko mazaje da ta aura. Hakan kuma zai zamo mata matsala. Za ta ringa tunanin mijinta baya iya gamsar da ita ko mazajen da ta aura, saboda sabon da ta yi da koya ma jikinta hanyar gamsar da kanta fiye da hanyar da ta dace, wato jima'i cikin sunnar aure. Ta canza ɗabi'arta. Da yawa za ka samu cewa mata masu yawan yin istimna'i ba sa jin daɗin jima'i sai dai istimna'in. Kuma ko da jima'in ake, ba sa wata gamsuwa sai sun yi istimna'in a banɗaki bayan saduwa da mazajensu na aurensu. Wannan zai iya kawo babbar matsala a cikin aure. Bugu da ƙari kuma, dalilin gamsuwar mace wajen saduwa da mijinta suna da yawa. Don haka, ba za mu iya cewa ba yin istimna'i kafin aure shi ne dalilin da ke hana gamsuwa kaɗai ba. Akwai wasu dalilan na daban. Wasu matsalolin na da alaƙa da ɓangaren mazajen. Mutumin da matsalar yawan wasa da al'aura ta zama ɗabi'arsa ko da yaushe, zai iya maganin matsalar. Idan har ya zama ɗabi'ar mutum baya jin daɗin rayuwarsa sai ya yi istimna'i sau biyu ko sau uku ko sau huɗu ko fiye da haka a kowace rana, to zai iya kawo sauye-sauye ko kuma in ce canje-canje ga jikin mutum wanda lafiya ba ta yin maraba da su. Saboda yawan zubar da sinadaran jikin mutum wajen inzali fiye da ɗabi'ar jima'i ta gaskiya, da sauyin yanayin jiki sakamakon yawan hakan, yana da haɗari ga lafiya, yanda wasu matasa suka mai da wannan ɗabi'arsu ta koda yaushe a banɗaki ko kuma a ɗaki ko a waje ko kuma a wani gurin da ma ba a tsammanin suna yin istimna'i ɗin. Wani yaro ran nan yake gaya min cewa shi ya yi ya yi ya daina amma ya kasa. Yawan istimna'i mummunar ɗabi'a ce. Saboda haka ga wasu hanyoyi guda huɗu da muka kawo muku da za ku iya amfani da su domin kare kanku daga aikata yin istimna'i. Kuma duk wanda ya bi wannan hanya bi'iznillahi zai samu sauƙi kuma ya daina. Waɗannan matakai kuma su ne kamar haka. Da farko dai, yana da muhimmanci ga masu yawan sha'awa su yi aure. Idan babu halin yin auren, to sai su lazumci yin azumi kamar yadda addinin Musulunci ya koyar. Domin hakan shi ne mafita ta farko kenan. Na biyu kuma, haka kuma mutum zai iya dinga cin abinci wanda aka sarrafa da waken suya, soya bean kenan. Domin bincike ya nuna cewa yana rage sha'awa idan mutum yana cin irin nau'in kayan da aka haɗa da soya beans. Na uku kuma, za a iya kuma yawaita amfani da na'ana'a, peppermint. Na'ana'a na da amfani ga lafiya sosai, to amma sinadarin minti wato menthol kenan da take da shi yana dakushe sha'awa idan ya yi yawa. Don haka a nemi bayanan malaman sunna akan wannan matsala don ƙarin bayani. Na huɗu kuma shine mutum mai yawan sha'awa ya rage yawan zama cikin ɗaki cikin kaɗaici yana tunane-tunane. Mutum ya mai da kansa kullum busy da karatun Alkur'ani da kuma wani aiki na daban, musamman idan ya ji sha'awa na tsunkuninsa. Idan kuma mutum ya san yana kallace-kallacen haramun kamar fina-finan batsa ko kuma hotunan batsa musamman a yanar gizo, ko kuma mata masu kallon maza a kan hanya, To a ji tsoron Allah a daina, domin kuwa waɗannan na daga cikin manya-manyan masifun da ke jefa matasa cikin wannan hali. Shawara: idan har ɗaya ko fiye da ɗaya daga cikin waɗannan alamomin illar yawan wasa da gaba sun bayyana a gare ka, to ya zama dole idan kana son lafiyarka ko lafiyarki ki daina, kuma a nemi magani domin a tsirar da lafiya ta dawo yadda take. Idan kuma ba haka ba, zai iya shafar ilahirin lafiya, wani lokacin ma sai a daɗe ba a gane abin da ke damun mutum ba. Wannan yana faruwa da yawa ga matasa, kuma muna ganin irin wannan cases ɗin barkatai kullum. Haka kuma muna samun rahotanni da yawa sosai akan wannan matsala. Abin takaici shine mutum baya neman taimako ko magani da wuri, sai wai an yi masa baiko ko kuma bikinsa saura wata ɗaya ko biyu. To idan har kana da wannan matsala, ba abin kunya ba ne neman magani. Kada ka zauna a cikin matsala har sai ta girma sa'an nan ka nemi taimako, a lokacin da kunyar ta riga ta cutar da kai. Muna ba da taimako, ilmantarwa TV da shawarwari, musamman ga masu wannan matsala, kuma babu kokwanto ana samun lafiya cikin yardar Allah. Haka kuma mutum zai iya zuwa asibiti ya ga likita domin neman warware wannan matsala. Allah ya taimaka, amin. Don Allah idan ka kalli wannan bidiyo, ka daure ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki ko zuwa sauran social media domin sauran al'umma su gani su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.